Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Insha Allah a wannan bidiyo namu na yau za mu yi muku bayani game da wasu muhimman sirrika na WhatsApp waɗanda ba kowa ne ya san su ba. Waɗannan sirrika dai wasu muhimman abubuwa ne waɗanda yanzu mutane wasu suna amfani da su, wasu kuma ba su amfani da su, wasu ba su ma san su ba. Kuma wasu za su ringa gani sai su dinga mamaki, ya aka mutum ya yi kaza ya kaza. So da farko dai bari mu fara shiga ta settings sai mu nuna muku waɗannan abubuwa. Yauwa, da farko in mutum yana so zai shiga settings ya saita waɗannan abubuwa, sai ya taɓa wannan dot dot ɗin nan guda uku nan na saman nan, waɗannan kenan. Nan za mu shiga. In muka shiga, ga su nan. Da yake WhatsApp ɗin na wannan WhatsApp Business ne. So shi wannan WhatsApp Business, kamar yadda kuka sani, shi ma na kamfanin WhatsApp ne. Kamar yadda normal WhatsApp yake, shi ma haka yake, ba irin su GB ba ne. So idan muka buɗe wannan alama na settings na wannan, sai mu shiga zaɓi na ƙarshe, settings, wato nan kenan inda aka rubuta settings, to nan za mu taɓa. Yauwa, in muka taɓa shi, gashi nan zai kawo mu kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na farko gurin da ake saita profile ne. Gashi nan na sa profile ɗina, na saita profile ɗina. Gashi nan, tunda WhatsApp Business ne, ga wannan kawai shine bambancinsa da normal WhatsApp. Gashi nan inda zaka saita business tools ɗinka. So mu za mu yi magana ne akan wannan zaɓi na biyun, wato wannan inda aka ce account ɗin nan. Nan za mu shiga, a nan za mu gaya muku waɗannan muhimman abubuwa da suke wanda za mu yi bayani a kansu yau. So in muka shiga wannan account ɗin, kamar yadda kuke gani, sai mu shiga zaɓi na farko. Gashi nan wannan zaɓin inda aka rubuta privacy ɗin nan. So wannan za mu shiga. Yauwa, kamar yadda kuka sani, kuka gani, ga abubuwan nan, ga security nan, ga two step verification, wanda shi ma mun yi maganarsa kwanaki, mun nuna yadda ake sa shi. Sannan ga change number nan, idan kana so zaka canza number ɗinka. Request account information, idan kana neman information ɗin account ɗinka. Sai kuma zaɓi na ƙarshe inda aka ce delete my account. Idan ka gaji da WhatsApp, ba ka son ka ci gaba da yin WhatsApp kwata-kwata, in ka shiga delete my account ɗin nan, gaba ɗaya za ka goge WhatsApp ɗinka daga can database ɗinsu na WhatsApp. Za su yi deleting ɗin duk wani information ɗinka na WhatsApp. So mu a wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan wannan abu na farko, wato privacy. Gashi nan mun shiga. Yadda kamar yadda kuke gani, waɗannan abubuwan da suke a cikin privacy ɗin nan, a kansu za mu yi magana yau. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan na zaɓi na farko ɗin nan, wannan kenan inda aka rubuta last seen. So wannan last seen ɗin shi amfaninsa gashi nan. Idan ka shiga, idan kai ticking ɗin wannan na farko, everyone, kamar yadda kuke gani gashi nan a nawar wanda na sa zaɓi na shine everyone, wato kowa zai ringa ganin last seen ɗina. Yawwa, kamar yadda kuka sani dai, last seen shine za a ga ƙarfe nawa ka sauka daga WhatsApp. Duk lokacin da baka online, in mutum ya shiga profile ɗinka zai ga ƙarfe nawa ka sauka. To wannan time ɗin da mutum zai gani ƙarfe nawa ka sauka shine last seen. So idan kana so kowa yake gani, sai ka ticking ɗin na farko ɗin nan. Gashi nan wanda na yi ticking, wato last seen. In na sauka bana online, kowa zai ga lokacin da na sauka. Idan kuma ka sa zaɓi na biyu, wato my contact, to shi kuma ba kowa ba ne zai gani, iya contact ɗinka, sai wanda kake da lambarsa. Wanda kake da lambarsa shine zai iya ganin time ɗin da ka sauka. Wanda kake da lambarsa shine zai iya ganin time ɗin da ka sauka. Ko da ka sauka daga WhatsApp, to zai iya ganin time ɗin da ka sauka in yana da lambar ka, kai ma kana da tasa. To sai kuma zaɓi na ƙarshe inda aka ce nobody. To idan ka sa wannan shi kuma zaɓi na ƙarshe ɗin nan, nobody, to ba wanda zai ga last seen ɗinka. Amma shi disadvantage ɗinsa shine idan ka sa wannan na ƙarshen nan, nobody ɗin nan, to ba wanda zai ga last seen ɗinka, kuma kai ma ba na wanda za ka gani. Ba wanda zai ga last seen ɗinka. Ko da ka sauka daga WhatsApp, ba za a ga ƙarfe nawa ka sauka ba, kuma kai ma ba za ka ga na mutane ba. Ko da kana so ka ga mutum ƙarfe nawa ya sauka daga kan WhatsApp, kai ma ba za ka gani ba. Amma an ka sa everyone, kai ma za ka gani, za ka ga na mutane, mutane su ma za su ga naka. To wannan shine abin da yake ɗauke da wannan Last seen ɗin. So ni bari na bar nawa a na everyone, kowa zai iya ganin lokacin da na sauka, kuma ni ma zan iya ganin lokacin da kowa ya sauka idan mutum bai rufe ba. Sai zaɓi na biyu, wannan kenan, inda aka rubuta profile photo. So wannan profile photo ɗin, kamar yadda kuke gani, shi ma gashi nan. Shi ma profile photo ɗinka, photo ɗinka da ka sa akan profile ɗinka, in ka sa everyone, so kowa zai iya gani kenan. In ka sa my contact, shi ma iya contact ɗinka ne za su gani. In ka sa nobody, to ba wanda zai gani. To shi ma haka yake. Sai kuma zaɓi na gaba, wato about me. Gashi nan, akwai wani information ɗin nan da za ka ga WhatsApp suna sawa in aka shiga na about me. Wani zai iya sa ko addu'a, ko kuma I am using WhatsApp ɗin nan, ko kuma I am busy, ko kuma I am at work. So irin wannan abubuwan shine about. So idan ka sa everyone, to kowa zai ga about ɗinka. Idan ka sa my contact, shi ma iya contact ɗinka ne za su gani. In ka sa nobody kuma, ba wanda zai iya ganin about you. Sai zaɓi na gaba inda aka rubuta status ɗin nan, wannan kenan. So shi kuma status, bari mu shiga shi ma ku ga yadda yake. Shi ma gashi nan, aka ce who can see my status update. Yawwa, idan ka sa wannan my contact, to duk contact ɗinka kowa zai iya ganin status ɗinka. In ka ɗora status ɗinka na bidiyo ne ko na hoto ne ko kuma wani rubutu kai ka rubuta na text ne, to duk wanda kake da contact ɗinsa yake da naka, to zai ga status ɗinka. Sai wannan zaɓi na biyun inda aka rubuta my contact except. Shi kuma wannan zaɓin, duk contact ɗinka kowa zai iya ganin status ɗinka, sai dai wanda baka so ya gani. Shi kuma in ka shige shi, kamar yadda kuke gani, ga contact ɗina nan, to duk wanda na yi ticking a nan, so na yi hiding ɗinsa, ba zai iya ganin status ɗina ba. Duk wanda na zaɓe shi a nan ne ticking, gashi nan kamar yadda kuke gani. A misali waɗannan da na yi ticking ɗinsu, so in dai na ɗora status, in na taɓa wannan OK ɗin, to wannan tick ɗin da aka yi kenan. So in na sa status ba za su gani ba. Shine amfanin wannan zaɓi na biyun kenan. Sai kuma zaɓi na uku inda aka ce only share with. Gashi nan shi ma mun shiga. Shi kuma wannan zaɓin, kamar yadda kuke gani, shi kuma waɗanda kake so su ga status ɗinka za ka iya zaɓar su, iya wanda kake so ya gani. A misali ina so a ce na ɗora status ne, ina so kawai mutum ɗaya ne zai gani, ko kuma iya budurwata nake so ta gani, ko kuma wasu abokaina nake so su gani. So in na ɗora status ɗin, sai na zo nan ne ticking ɗin iya lambobinsu, to su kaɗai za su gani, ba wanda zai ga wannan status ɗin sai su. A misali kamar wannan Abdul ɗin nan da na ticking, in na ticking ɗinsa na sa status na sa OK, to status ɗin da na sa shi kaɗai ne zai gani, ba wanda zai ga wannan status ɗin sai shi. So shi ne amfanin wannan zaɓin. In ka zo kai ticking ɗinsa, za ka iya sa iya mutumin da kake so ya ga status ɗinka kawai shi zai gani. Yauwa, sai abu na gaba, wannan kenan. Yauwa, shi yana da muhimmanci sosai akan wannan bidiyo da muka yi, musamman ma kusan in ce shine makasudin wannan bidiyo namu. Shine aka ce read receipt ko? So gashi nan yanzu a on yake, kamar yadda kuke gani, gashi a on yake. So idan na sa shi off, kamar yadda kuke gani, so idan ka turo min message ko da na karanta, ba za ka ga wannan ticking ɗin yayi blue ba. Wannan blue ticking ɗin da ake yi, kun san yadda WhatsApp yake, idan ka tura message, idan ya rubuta, idan ya yi sent, zai ma tick guda ɗaya. Idan ya yi delivered, zai ma tick guda biyu. Idan kuma mutum ya karanta, zai ma tick guda uku. To shi wannan abin idan na bar shi a haka, to in na tura message ko in ka turo min message, zan ga in na karanta za ka ga, in ka turo min message in na karanta, za ka ga wannan blue ticking ɗin guda biyu. Amma idan kuma na open ɗinsa, so ko da na karanta, ba za ka ga wannan Ticking ɗin guda biyu ba. So shi kuma yadda ake yi, idan ka tura wa mutum message, idan ya sa wannan abin a off, ka tura mai message kaga ya yi ticking guda biyu, kaga ya karanta ko bai karanta ba, ba za ka sani ba. To idan kana so ka tabbatar ya karanta, magana ne kawai bai ma ba, yana sana kawai reply ne bai ma ba, ya karanta, sai kai mai audio, wannan voice note. So idan kai wa mutum voice note, in dai har yana karanta message ɗinka, reply ne ba ma, to in dai ka tura mai voice note, to voice note ɗin nan zai ma ticking guda biyu da blue. To kaga a nan za ka tabbatar cewar ya karanta ne kawai reply ne baya ma. Sai wannan zaɓi na gaba inda aka rubuta groups, wannan kenan. Shi ma bari mu shiga ku ga yadda yake. So gashi nan, who can add me to groups. Shi ma wannan yana da matukan muhimmanci. Kawai haka kawai sai kaga an saka a group. Wani yana tashi da safe in ya buɗe WhatsApp ɗinsa sai ya ga an sa shi group biyu, uku, wani ma fi da haka. Baka san mutum ba, ba mutum baka da lambar sa, bai da lambar ka, kawai sai ka ga ya saka a group. To shi wannan in ka sa everyone ɗin nan kamar yadda na bar shi, to kowa zai iya adding ɗina a group. Yanzu duk wanda ya shiga wani group ɗin ya ga lamba na, ko a ina ya ga lamba ta, kawai zai iya adding ɗina a group. Sai wannan my contact. Shi kuma idan kai ticking na my contact, to iya contact ɗinka, iya wanda yake da lambar ka kake da tasa, iya wanda kake da lambarsa kenan. Idan ina da lambar ka, za ka iya sani a group. Idan ban da lambar ka, ba za ka iya sani a group ba. Sai kuma wannan zaɓi na ƙarshe inda aka ce my contact except. So duk contact ɗinka za ka iya ticking cewar za su iya saka, sai dai wanda baka so ya saka. Shi ma in ka shiga nan kai ticking kamar yadda kuke gani. Bari mu shiga ku ga na ƙarshen nan. Gashi na ɗan wannan duk kowa zai iya sani a group, amma zan iya zaɓa. A misali in na zaɓi waɗannan, wannan haka, waɗannan da na yi ticking, idan na sa OK, to ba za su iya sani a group ba. Kowa zai iya sani a group amma ban da su. Yawwa, bayani kenan akan wannan na group ɗin. Sai kuma abu na gaba, wato live location. Shi kuma wannan inda zaka sa shi na wannan ne location ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, idan kana so kai setting ɗin location ɗinka, za a dinga ganin inda kake. Shine wannan na location. Sai kuma abu na gaba, wato block ɗin nan. Gashi idan akwai wanda ya takura ma, ba ka so ya dinga yi ma magana, ya takura ma, kamar mata da ake biyo su private, kawai da ka shiga group sai a biyo ka, sai a biyo ki private, a ta biyo ki private ana damun ki. So idan kina so ki yi blocking ɗin mutum, ko idan kana so ka yi blocking ɗin mutum, kawai sai ka taɓa wannan gurin nan inda aka rubuta plus ɗin nan. In ka taɓa plus ɗin nan, gashi nan contact ɗina ga su nan sun fito. So duk wanda na yi ticking a nan, duk wanda nake so na yi blocking ɗinsa, da na zaɓe shi a nan, shikenan na yi blocking ɗinsa, ba zai iya ƙara yi min magana ba a WhatsApp. Sai abu na gaba wanda shi ma yana da muhimmanci kuma mutane da yawa ba su san shi ba. Gashi nan, wato shine wannan na ƙarshe ɗin, fingerprint. Gashi nan in ka shiga za ka yi setting ɗin fingerprint ɗinka immediately, wato yana nufin da ka fita daga WhatsApp in za ka dawo. Gashi nan wannan in na sa wannan zaɓin na farko immediately, to duk sanda na fita daga WhatsApp in zan dawo zan buɗe shi sai na sa fingerprint ɗina, da fingerprint ɗina zan buɗe. Kun ga ko da na ajiye wayata na ɗan yi nisa, ba wanda zai iya buɗe min WhatsApp ɗina ya gani, na riga na yi locking sai ni. Idan kuma ka sa wannan 1 minute, to duk minti ɗaya in ka fita daga WhatsApp ɗinka, in dai an yi minti ɗaya, to in ka dawo za ka shiga ba zai buɗe ba sai ka sa fingerprint ɗinka. Sai wannan shi kuma 30 minutes. Shi kuma 30 minutes shi ma idan ka sa shi, to idan ka fita daga WhatsApp ɗinka in dai ka yi 30 minutes, so in ka dawo sai ka sa fingerprint ɗinka. So kamar yadda kuke gani, bari na sa wannan na gashi nan na 1 minute ɗin nan. So gashi nan already na riga na sa ne, shi sa kun gan shi a on. Gashi nan ko kun ga a on yake, to na riga na sa ne. Yanzu a misali in ne off ɗinsa, bari na dawo, kun ga yanzu na yi disabling ɗinsa. So bari na koma ciki ku ga na yi on ɗinsa. Kamar yadda kuke gani gashi nan zan taɓa shi, wannan zaɓi na ƙarshe fingerprint ɗin nan, gashi na yi on ɗinsa ko. To sai na sa finger ɗina a baya.
Shikenan, na yi ticking. So sai na back. So yanzu duk sanda na fita daga WhatsApp ɗina, in na dawo zan shiga, ba zan iya shiga ba sai na sa fingerprint ɗina. So assalamu alaikum, anan za mu dakata da wannan bidiyon, sai kuma wani lokacin Allah ya sake haɗa mu. Kar dai ku manta a dinga yi mana liking, a yi mana subscribing, kuma a ringa sharing ana tura wasu, saboda hakan shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyo waɗanda suka shafi irin waɗannan abubuwa. Mun gode.